Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna ƙalubalen rayuwa. Shiri ne wanda al'umma suke kawo ƙalubalen da ya faru da su a cikin rayuwarsu. A karanto musu sannan kuma al'umma su ba su shawarwari. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. A yanzu za mu fara kawo shawarwarin masu sauraro ne game da ƙalubalenmu na wancan satin da muka karanto muku. Shawararmu ta farko ta fito ne daga Zalika, inda ta ce, ‘yar uwa ki ta addu'a Allah ya fitar da ke daga wannan rayuwa. Sai Khadija inda take cewa, Assalamu alaikum. Shawarar da zan baki ‘yar uwa, ki yi haƙuri ki dage da addu'a. Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi. Dan idan kika bar shi baki san hannun wa zaki faɗa ba. Ki yawaita sallah, karatun Alkur'ani da kuma sadaka, insha Allahu zaki ga canji. Sai saƙon Murja Maman Huda inda ta ce, baiwar Allah, ni dai shawara ta shine ki yi haƙuri dan kowa da irin ƙaddararsa. Ki ci gaba da addu'a, haƙuri shine matakin nasara. Dan Allah mata mu daina zafafawa akan kishi. Dan duniya ba matabbata bace. Allah ya sa mu dace. Amin za mu ce a nan. Sai Mama Ahmad ta ce, ni shawara ta da zan bata shine ta yi haƙuri kawai ta bar auren nan. An riga da an saka ki a gaba, shi kuma an gama da shi. Kawai ki yi haƙuri domin baya jin maganar kowa da zancen kowa sai na sauran matan shi. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Sai sako na ƙarshe wanda ya fito daga Fatima Abubakar inda ta ce, ni a ganina tunda aure ana yi ne don a samu nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. To kin ga ke babu ko ɗaya a cikin gidanki. Ni shawara ta shine ki nesa da shi ki ci gaba da addu'a. Idan asiri kuma kishiyoyinki suka yi miki, to Allah Ubangiji ya karya shi. Idan kuma rabuwar ita ce alkhairi, to Allah ya baki wanda ya fi shi. To wannan shine shawarwarin da aka ba wa 'yar uwa game da zaman aurenta a cikin kishiyoyinta. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya kawo miki mafita a cikin gidan aurenki. Sai kuma shawarwarin da aka ba wa ɗan uwa, wanda shawara ta farko ta fito ne daga Zalika. Ta ce, Allah sarki ɗan uwa, gaskiya kai ɗan halak ne, Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Sai Mama Ahmad inda take cewa, ni shawarar da zan baka shine ka ci gaba da addu'a. Allah ya zaba maka mace mafi alkhairi. Kar ka yi gaggawa don gaggawa aikin sheɗan ne. Ita kuma waccan abin da ta yi ka barta da Allah. Ciwon jikinta ma kaɗai ya ishe ta. Tunda yanzu ba lallai ta samu wanda zai aure ta ba ya mata hidimar da kai mata a baya. Waɗannan cututtukan da suke jikinta sun ishe ta. Yanzu duk wanda ya aure ta da abincin da zai ciyar da ita zai ji ko kuwa da maganin cututtukanta. Sako daga Maman Ahmad. Sai kuma saƙon Khadija inda take cewa, ɗan uwa ni dai sai dai na taya ka da addu'a. Allah ya baka wadda ta bita ya kuma zaba maka mafi alkhairi, amin. Ita kuma ka barta da Allah, duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Sai saƙon Murja Maman Huda inda take cewa, ɗan uwa ka yi haƙuri. Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Insha Allah Allah zai baka mata ta gari. Allah kuma zai saka maka da abin da ta maka. Domin duk wanda ya wulaƙanta aure ko mace ko namiji, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Sai saƙon ƙarshe na Fatima Abubakar inda ta ce, gaskiya ka haɗu da ƙalubale irin na mace. Tunda ka rabu da ita ka ci gaba da addu'a Allah ya baka mace wacce za ta so ka tsakani da Allah. Saboda yanzu yawancin mata don kuɗi suke son mutum. Da zarar ka ga babu kuɗi sai kaga kuma an juya wa mutum baya. Allah ya baka mace ta gari. To waɗannan su ne saƙonnin shawarwarinmu na wannan satin da aka bawa wannan ɗan uwa tare da ‘yar uwa. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kawo mafita. Waɗanda kuma ba su ji saƙonninsu ba sai su yi mana haƙuri su tara a lokaci na gaba insha Allah. Yanzu kuma bari mu ji shawarwarin da 'yan uwa suka ba wannan 'yar uwa tare da wannan ɗan uwa namu. A yau wannan zaure namu ya samu albarkar 'Yan uwa waɗanda suka shigo domin ba da shawarwarinsu akan wannan shiri namu na ƙalubalen rayuwa. Da farko dai akwai bakuwarmu wacce ta kasance dai ita ba bakuwa ba ce. Ta saba shigowa domin ba da shawarwarinta a cikin wannan shiri namu. Wannan bakuwa dai ita ce Maman Al'amin. Maman Al'amin, barka da zuwa a cikin wannan zaure namu.
Yawwa, barka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sannan baƙonmu na biyu a cikin wannan zauren, wanda shi ma dai ya taɓa halartar wannan zaure ya ba da shawarwarinsa, shine watan Malam Abba Ifes. Malam Abba, barka da zuwa cikin wannan zaure namu.
To jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan mun same ku lafiya.
To sai kuma bakonmu na uku a cikin wannan zaure, wata Musa Muhammad, wanda aka fi sani da Real MK, wanda a yanzu haka shi yake karatu a channel ɗin Real Abba Ifes. Malam Musa, salamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro.
To sai kuma bakonmu na huɗu, wanda ya kasance wanda aka fi sani da Abban Dausayi. Abban Dausayi, barka da shigowa cikin wannan zaure namu a karo na farko.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa masu sauraron mu.
To masha Allah, kun ji dai bakin da ke cikin wannan zaure namu. To a farko dai za mu miƙa tambayar mu ne ga Maman Al'amin game da labarin wannan 'yar uwa wacce take neman shawara a gidan aurenta, wanda kishiyoyi suka taso ta a gaba a cikin gidan aurenta. To Maman Al'amin, farko dai za mu tambaye ki, wace irin shawara zaki ba mata game da irin wannan kuntatawa wasu da suke in an auri mijinsu, a hana su zaman lafiya a cikin gidan aurensu? Gare ki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, shawarar dai da zan bayar a nan shine ‘yan uwa mata a ji tsoron Allah. Saboda ta fannin nan idan kun duba ba za ku ga cewa bai kamata a ce dan an auro an ƙaro aure a ce ana samun irin wannan matsala ba, saboda abin da za ku duba shine kuma mata ne, kuma za ku iya haifan mata. Ba za ku ji daɗi a ce ita ma yadda kuka haifa ta je wani gida kuma ita ma an aikata mata irin haka ba. Saboda a misali, ko da a ce ita ce ta zo a farko, to za fa iya ba lallai ne ta kasance ita kaɗai za ta zauna a wannan gidan ba. Za ta iya yiwuwa ita ma a ƙaro mata, kuma za ta iya kasancewa ita ta a zauna lafiya wacce aka auro mata. In aka samu akasi, ita ba mai hali bace mai kyau, sai ku ga an zo ita kuma an ƙuntata mata. Saboda duk yadda ka kai da masifarka, to za a iya samun wacce ta dame ka ta shanye ka.
Tuntuna.
To saboda haka mata a ji tsoron Allah. In an ƙaro aure, ‘yar uwa ce ita ma, a bi ta a zauna lafiya. Bai kamata a dinga ƙuntata musu ba. Sannan ita ma ta yi ta haƙuri kuma ta yi ta addu'a da sauransu.
Sannan ina ganin ma kamar kin ga yadda ta ce an juyar mata da hankalin mijinta. A can gidan matan yana a zaune lafiya, amma a wajenta ne ake samun matsala. To kin ga sai ta dage da addu'a ta wannan fannin.
To yanzu shawara a nan ma ita ma ya kamata ta dage da addu'a. Musamman tun da ba gida ɗaya suke da abokiyar zaman nata ba, ai na ga kamar.
Su biyu daban.
To kamata yayi ta dage da addu'a sosai, kuma ta ɗan sami irin addu'o'i haka da irin magunguna haka namu irin na Islamic chemist haka na tsari.
Na tsari ba?
Ta dinga irin turare irin na karya asiri haka. Tunda dai kin ga ita kaɗai ce a gidanta. Akwai irin magungunan da ake amfani da su irin su ganyen magaryan nan haka.
Ƙwarai kuwa.
Ta dinga addu'o'i a ciki.
A cikin dabaru ma za ta riƙa zuba wa mijin ruwa shi ma ya riƙa sha.
A cikin 'yan dabaru kamar ruwan wanka haka. Yawwa, ya dinga wanka haka irin na sha haka. Ta haɗa masa duk dai irin magungunan nan haka. Ya kasance kuma tana irin turare gidanta yadda in ya zo dai zai ji wannan turaren.
Ba fa a mallake shi ba fa. Da shi za a zuba wa miji.
Ai ba batun mallaka bane a nan,
To ita take neman mafita ba, ita take neman mafita. Ina ta kai ta ma ga mallaka.
To ai kin Kuma ita ma da bakinta ta faɗa mijin nata yana son ta,
Ita ma tana son shi.
Amma wani lokacin idan ya dawo gida sai ya tai mata faɗa, wani lokacin kuma ya dawo ya bata haƙuri.
Haka ta ce.
Kin ga wannan kuwa tasirin to kin gani?
Da alama an karkatar wa da mijin hankalin daga gare ta.
To kawai abu mafi na ƙarshe da ya kamata, in dai haka take ji a rayuwarta, to lallai abin da za ta dirfafa a nan shine To karatun Alkur'ani ya darfafe ta a cikin gidanta a koda yaushe. Musamman akwai ƙa'idajjin wasu surori waɗanda idan har an yi wa mutum sammu ko wani sihiri ko wani abu, to lallai ya kamata ma mai irin wannan abin da ya faru da shi ya dinga karanta wannan surori akai-akai.
Haka ne.
Wannan shine abin da ya kamata gaskiya, tunda akwai soyayya tsakaninta da shi, amma wani lokacin in ya zo zai dinga yi mata faɗa haka, kuma daga bisani yana mata haƙuri. To wannan shine dai abin da ya kamata a ce ta riƙa gaskiya.
Gaskiya ne. To kun ji shawara Abban Dausayi da Maman Alamin da kuma Abba Ifes. Sannan Malam Musa, tambayar da zan maka akan wannan labari. Kana ganin kamar yadda ta tambaya, saboda kuncin rayuwa da take ciki a gidan aurenta, take tambayar ya dace ta nemi saki? Abin da take tambaya kenan, to shine tambayar da zan maka.
To masu sauraro, assalamu alaikum a karo na biyu. Shi saki in dai da cutuwa a aure, dama ai ya dace ta neme shi. Amma kuma ba wai kai tsaye ake neman saki ba, dole akwai wasu hanyoyi da ake bi wanda Alkur'ani ne ma ya shar'anta hakan. Akwai a cikin Suratun Nisa'i da ake cewa idan an samu jituwa a tsakanin ma'aurata guda biyu, ta ɓangaren ki da ta ɓangaren sa, to ba haka kawai ya kamata a ce an buƙaci saki ba. Duk da shi ma hakan buƙatar halal ce, amma kuma kamata ya a ce kin samu danginsa da danginki, wa ma'ana waliyanku, a ce sun samu an daidaita tsakaninku. To daga nan su za su ga idan zaman kwata-kwata ba zai yi ba, to su ne za su san abin da za a, idan rabo ce mafi alkhairi sai a rabu. Sannan kuma idan kika nemi ya sake ki, duk da ya halatta hakan a addinance, akwai wani hadisi na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce da wata mata ta zo ta kawo ƙarar Kais, take cewa tana so ita dai a raba su da ita. Manzan Allah yake cewa to za ta mayar masa da gonarsa, shi tunda ya kasance a lokacin ya ba da gona ne a matsayin sadaki. Da ta ce za ta mayar masa, to Manzan Allah sai ya ce to shikenan, in ta da masa da ita shikenan sai a sake su. Da haka Manzan Allah ya raba auren. To amma kin ga kamata ya a ce sai an biyo hanyoyi hanyoyi tukunna a ce saki ya gudana, domin saki Ubangiji ne ya halatta shi da kansa, amma kuma duk da hakan yake cewa abgadul halali, ma'ana halal ne amma kuma mafi fushi a wajen Ubangiji. In aka aikata shi, duk da haka shi ya halatta a aikata shi, amma kuma yana fushi da hakan. To kamata ya a ce sai an biyo hanyoyi, an biyo hanyoyi, daga ƙarshe idan aka ga abin kwata-kwata ba zai yi maslaha ba, bayan kun samo waliyai, tunda dama ba ku ɗaura akan ku aure ba, kuna da waliyai. To daga ƙarshe idan waliyan naku suka zauna, shikenan sai su san abin da ya kamata fita. Amma gida ma da kika tashi kika fita, gaskiya bai kamata a ce kin tafi gida ba. Kamata ya a ce sai kin sanar musu, tunda yanzu kin ga kin fita, watakila ke kin ga abin da ake miki ne kin taya kin koma gida. Kamata ya a ce kin fara sanar da su irin abubuwan da yake faruwa.
Kai tsaye ba.
To daga nan su da kansu za su yi miki izini ki dawo gida. Amma yanzu ma gaskiya da hakan kin yi gaba gadi. To.
Ɓacin rai ne sai ta yi
Da wannan malama gaba
To yar uwa, kin dai ji shawarwarin da yan uwa suka bayar akan wannan lamari naki. Da fatan za ki yi amfani da shi. To yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba na wannan bawan Allah da ya shiga cikin ƙalubalen aure wanda shi dai bai ji daɗin shi ba sam. To dama dai namiji ne, kun san mu mata muna cewa ciwon ya mace na ya mace ne. To kuma a nan za a ce ciwon ɗa namiji. A'a, to ai sai a juya wa ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
Ai ita ma wannan kalmar da kuke faɗa na ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ba mu yadda da shi ba, saboda ba har zuci kuke faɗan shi ba.
Me yasa?
Ko kuwa Abban Dausayi?
Wannan haka yake, saboda idan ka kawo
Kakka faɗo wani, kakka faɗo wani lamarin daban.
To.
Za a shigo wannan lamarin ne a washi to.
To ƴan uwa, kuna ji dai ta hana mu tattauna akan wannan matsala.
Yanzu dai Baban Alamin, wanda kuka fi sani da Abban Dausayi, masu sauraro. Tambayar nan kai zan fara yi wa ita. Me kake ganin yake sa maza lokacin da kuka fara zuwa zance, mace tana yi muku wasu abubuwan da ku fa a wajen ku ba daidai yake ba, ba kwa san shi. Amma kuma saboda wannan soyayyar da kuke yi, ba za a iya gaya mata fa ba daidai take ba. Duk abin da ta yi daidai ne. Duk abin da ta yi a wajen ku ba daidai ba ne, amma daidai ne, ba za a kwaɓe ta ba. Bayan shi wannan zance an ce a je a yi ne domin a fahimci juna, saboda in an tashi an je gidan aure, ka fahimce ta, ta fahimce ku.
Amma za ga ko da kiran yarinya ka je yi ta ɓata sama da minti 40 bata fito ba, amma daga ta fito ba laifi bane a wajen ka.
Ke ko ta ɗau wanka ta fito.
Amma fa inda za a auren ko ruwa aka ce aka ɓata wannan, za ga an fara dallakin ɓata wani lokaci bai da. To me yake kawo wannan a gidan aure?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka gabatar, sunana Abban Dausayi, kamar yadda masu sauraro da yawa daga ciki kuka sani. A tabbas a wannan tambayar abu ne wanda ya kamata a ce mu maza mun amsa ta, kuma ba kowa bane daga cikin waɗannan ma'abota soyayya guda biyu tsakanin mace da namiji suke samun irin wannan matsala, face ɗa namiji shi yake haifar da wannan abubuwan gabaki ɗaya. Ni a tawa fahimtar shine idan har ka ga mace kana santa kuma so na gaske, ma'ana so na gaske, so za ka rabo ta daga gidan iyayenta ka kawo ta zuwa gare ka, ma'ana ta koma ƙarƙashinka, to lallai fa soyayya ce ta dindindin. Kuma wannan zuwa zancen da ake yi a nan fa ake gyara zamantakewar aure gabaki ɗaya. A nan ake koyar zamantakewar aure, a nan ake yin duk wasu al'amura da kake ganin in aure ya yi lasting, to tun a nan ake saita shi. Idan kuma ka bar wannan gabar, to gaskiya duk wani al'amari da zaka je a cikin gida ka yi shi ba za ka ga daidai ba, saboda akwai misalai da yawa irin hakan da ta faru ga ɗan uwa wanda zan iya cewa kai tsaye laifinsa ne. Dalili na na cewa laifinsa ne a nan shine, a duk lokacin da soyayya ta rufe mana idanu, mu maza muna da tsananin so ga abin da in mun gani muna so, tabbas soyayya tana rufe mana idanu, mukan ɗan kawar da idanunmu akan wasu ɗan laifuka. Amma laifuka fa idan har ka tabbatar laifin nan an yi shi yau, an yi shi gobe, an yi shi jibi, ka ce za ka kau da kai, to lallai ka kau da kai ne ta yadda zai zo ya cuce ka idan zamantakewar aure ta haɗa ku a gaba. Domin shi ma'anar dama taɗi a Hausance, ai ana yin sa ne domin ka je ka fahimce ta, ta fahimce ka. Idan har babu fahimta a tsakanin mutum biyun nan, to lallai ko idan aka kai ta a daren, to a daren ma za ta iya dawowa gidanta.
Kwarai kuwa, ba kai zuciya nesa ba.
To ka Ai ba haka ake so ba. Wanda shi kuma aure abin da ake buƙata da shi, in an kawo ma mace, to ana buƙatar cewar ko 'yan uwanta su zo su fidda makararka, ko kuma ita 'yan uwanka su zo su fidda makararta. Haka ake buƙata da aure.
Mutum kabarin.
Wannan shine aure ya yi daidai, ya kuma ba da abin da ake buƙata. Za a ga ana kwatance ma, ana misalai in har aka yi irin wannan kyakkyawan zama. To amma duba da irin abin da yake faruwa, ni na fahimci dan wani abu kaɗan daga labarinsa. Ya kasance mutum ne wanda zan ce kafi-kafi ne. Me kafi-kafi? Soyayya ta riga ta rufe mai ido, ya yi irin soyayyar da ba a nahiyar yake ba. Wanda wancan soyayyar wancan nahiyar su fa ba haka suke yin ta a zahirance ba, su ma kansu.
Allah ya halicci wani ko zaka ga in ya faɗa wani soyayya
Akwai irin wannan, akwai irin wannan, za ga wani yana da zurfi, amma kuma za ga a zurfin ana so ka zurfafa abin da kake so, amma kuma ana so ka yi baya baya, kada ka zurfafa ga baki ɗaya, saboda idan ka zurfafa shi gaba ɗaya, ta gane cewar ka zurfafa a kanta, to wallahi a lokacin za ta tato tataccen rashin mutunci ta fara maka, saboda kawai ta gano cewar fa idan babu ita ba za ka iya rayuwa ba. Shi yasa za ta yi ma irin wannan abubuwa, saboda ta san ba za ka kwaɓe ta ba in ta yi ba daidai ba, ba za ka hana ta ba yayin da za ta ga wani abu ba daidai za ta aikata ba, in kai hannun ba za ta hannu ba. Sannan kuma duk abin da ta ɗauko ta yi, kawai ita abun ta daidai ne, saboda ai wanda ma yake tare da ita ba yadda zai iya yi da ita, saboda ta riga ta riƙe shi a hannu.
Malam Bahaushe ma dai ya ce ice tun yana ɗanye
ake tankwara shi. Wannan dai shine a taƙaice.
Still kuma ya daɗa da cewa sai bango ya tsage
kadangare yake samun ƙofar shiga.
Ka gani duka wannan labari.
Malam Abba Ifes, me kake gani shawarar da kamar yanzu ka gama nan gaba yana tsoron kamar wace macen zai nema ne, saboda irin wahalar da waccan ta bashi. Kaga gashi yana ganin wai shi yanda yake son ta, yana ganin ai wa'annan ƙananan abubuwan da baya kwabanta. In an je gidan, saboda yana son tana son shi, ai zai iya hana ta ta hannu. To bai san kuma yawanci mace ba a mata haka ba. Abin da ka dora ta akai shi za ta tashi da shi, shi za ta ci gaba da yi. Ya baka kwabe ta tun kana waje ba, sai da kuka je gidan zaka ce mata wannan abin ba zai yiwu ba. To fa abin ba zai yiwu a gare
Gaskiya dai dama kamar yadda ɗan uwa kuma babban yaya Abban Dausayi ya faɗa, duk maganganun haka suke. Tun farko shi ya fara ɓata lamarin.
Dan tun farko da yana tsawatar mata, wannan abu ba kyau, ki daina, ba na so, so ɗaya, so biyu, so uku. Dole idan wannan abun ba za ta iya daina shi ba, ko ma abubuwa nawa ne, to dole fatin a nan ba za su samu jituwa ba. Kowa zai san cewa wannan ba abokin zamana ba ne, sai kowa ya kama gaban shi. Idan dama kuma ya san da haka ne ya toshe kunne dama, to zai ga abin da ya mafa haka.
Sannan kuma ina gani har da rashin halacci, ba ta yi mai halacci ba.
A dama.
Kaga fa irin ciwukan da take ɗauke da shi tun tana wajen ma yake zuba kuɗinsa a asibiti yana kulawa da al'amuranta. Amma kalli da aka yi auren ba sa wata ɗaya bata je asibiti ba, duk yawancin kuɗinsa yana karewa a nan.
Gaskiya dai dama ita ba ta yi halacci ba, kuma dama wanda ya ci amana, amana za ta ci shi, amma ba haka muke mata fata ba. Ya kamata dai ta gyara, ta san abin nan da ta yi ba mai kyau ba ne.
To ai gyara ma dai sai dai ta gyara a gidan wani ko?
Magana ta gaskiya
So kin ga haka ba ke da kike gawa.
Magana ta Allah a nan gurin, a gaskiya rashin kyautawa ta ma ya fito karara, domin butuli ce ita a rayuwa. So kin zo kin zama masa tun kafin ya aure ki, kin zama masa hospital, asibiti. Kullum yana ɗawainiya da ke, ya aure ki ma bai huta ba, komai na ragamar rayuwarsa ya ɗauka ya baki, amma ƙarshe kin zo kin ci amana shi. To tun a duniya za ki ga in Allah ya baki wani, shi kuma sai ya gara ki. Ba fata ake miki ba, amma haka rayuwar take.
Dama.
Lallai wannan abin gaskiya da kika yi, ki gaggauta neman tuba a gurin Allah subhanahu wataala, ki kuma je ki nemi gafararsa duk da kun rabu, idan Allah ya sa kin saurari abin da muke faɗa.
Tana son ta ji daɗi a gidan aurenta na gaba kenan.
In dai kina so ki samu natija a rayuwarki a nan gaba.
Dama abin da ya sa a yi muka fi karkata ga shi, shi shawara yake nema still, kuma har yanzu yana neman, yana da waɗanda yake so ya aura ɗin, amma yana neman shawara saboda kar ya koma wancan Yawwa, amma ita ba ta yi halacci ba dama, shi yasa ma.
Gidan jiya. To, sannan kuma Malam Musa, gare ka. Abin tambayar da nake so ne maka, me yake sa yawanci maza za ku ɗau lokaci kuna doguwar soyayya ga mace? Ga misalin wannan bawan Allah, in ka ƙirga shekarun da suka yi suna soyayya, kusan shekara 9 suke yin soyayya da wannan yarinyar. Dan yawanci ma tun yana sakandare, dan ya ce kowa ek bai yi ba. Amma kuma auren da aka tashi aka yi, kwata-kwata zaman da aka yi bai fi shekara 1 da 'yan wasu watanni ba, har an yi, me ake cewa, har an yi ruwa ƙasa ta tsotse. Me yake kawo duk wannan shekarun da aka yi ba a fahimci juna ba, har aka zo aka yi auren kuma aka yi uwar watsi aka bari? Me kake ganin ya kawo haka?
Ainihin wannan, assalamu alaikum. Wato dan uwa, da na saurari labarin nan naka, gaskiya dai na ji takaici. Amma kuma dai a bisa tsari yadda aka ɗauko shi, gaskiya dama ko shekara nawa ma aka yi, gaskiya hakan za ta iya yiwuwa.
Auren ba zai lasting.
Auren ba zai lasting ba, sakamakon abu guda ɗaya, an manta da shari'a. Tun farko abin da mutanen mu suke ɗauka, ya kamata gaskiya tun kafin ma ka yi aure kamata ya ce ka san shari'a. Ita zance da addinin Musulunci ya bayar, idan kuka duba ko a shari'ance, da ba a yadda ka keɓe da ya wata mace ba, amma kuma sai shari'a ya baka dama idan za ka yi taɗi, aka baka dama ka yi wannan. To ba wai dan an baka ne sakaka haka ka yi abin da ka ga dama ba. A an baka ne domin ka fuskanci rayuwarka ta gaba, ka tsaya komai ka tsara, ka zamanto da kakken namiji tun kafin a shigo ciki, ya san duk ka san wasu abubuwa nata da yake bata maka rai, ita ma ta san naka komai da komai, da ya ce kun gama fahimtar juna. To amma yanzu sai kuma abin ya zamanto kamar na wa'annan da ake cewa Laila Majnun, a cewa kawai soyayya ku ta fita kowa.
Soyayya.
Kuma wa'annan wa'anda ake alakantawa da Laila Majnun da Romeo da Juliet, ai ba ma daidai ba ne a riƙa alakanta soyayya ka da wa'annan, saboda wannan haka sai gama masu soyayya ba su yi aure ba.
Aure ba ma.
To kun ga kuma aka in ka ji an alakanta soyayya, an alakanta soyayya ka da wannan, ai ba za ka ji daɗi
Ka zama hotiho.
Tun da burin masoya aka ce aure, to su auren ma ba su yi ba, aka tattar ba ta yi
To.
Gashi kuma kai a yanzu yadda ka bada wannan labari naka, gaskiya kamata ya ce kana ɗaya daga cikin mazajen da suke jin daɗin rayuwa, saboda ga ka da kuɗi, ga ka da aikin yi.
suka ƙare.
To amma kuma kaga ga ta inda Allah kuma ya jarabce ka, Sai ya jarabce ka da mace.
ka mace.
Ai da ka yi bincikai, ka duba halayenta, ka duba komai nata.
Har lafiyar ta ma.
Yawwa.
Lafiya ita ma.
A'a, wai lafiya tun da ya ji ya gani zai ɗauke. To amma da ya yi bincike, gaskiya ina baka shawara a koda auren naka na gaba idan zaka yawwa.
Dama yanzu gaban ake so a fuskanta.
Tun da yawwa yanzu gaban ake buƙata.
Tunda kuma kaga kai ga naune ba jiyo ba.
Yawwa, kai yanzu kai zaka riƙa duba da abin da ya faru da kai a baya. Yanzu ina a shawarar da zan baka a nan shine, Idan ka samu wata ko kuma a cikin waɗanda suke kawo maka harin kamar yadda ka faɗa, to kamata ya a ce idan ka duba ka sako komai naka na doron shari'a a kai. Na ɗaya, idan za ka yi zance, ba za ka yi zance ba ne idan ka faranta mata rai. A'a, kai uwar 'ya'yanka kake nema. Duk wani abu da kaga za ta kauce, za ka dawo da ita ne bisa hanya. Idan ta dawo, to irin ta ake so. Za ta ji maganar ka, za ta bi abin da ka ce. A nan ina ma ɗan ƙalubalantar da ake cewa wai maza suna yaudara a wajen neman aure. Ai wani lokacin ba yaudara ba ne, kai iyayenka kake yi ne don ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari. To dan ka zo ko shekara nawa kun kwashe kuna soyayya, kaga ba za ta iya ba, ai dole za ka rabu da ita. Ko mata nawa ka tara aya ka sai dai a ta ce maka mai yaudari, amma kai kuma ka san abin da kake yi. Tantancewa ne gudun ka ƙara faɗa irin hannun wannan. Ba zan taɓa manta ba, akwai abin da ya faru da ɗan uwa, shi ma irin wannan abu ne ya faru da shi. Da ya je ya kawo, aka ce gaskiya ba ta yi ba. Tun lokacin ana gaya masa, da aka bashi, wallahi yanzu gashi nan ya aure, alhamdulillah. Kuma ƙarin bayani ma, idan ka duba ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda yake dubawa a zamanin sa, yake cewa ana auren mata don abubuwa guda huɗu. Aka ce saboda kyanta, aka ce saboda dukiya, aka ce saboda danginta, aka ce saboda addininta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki na ƙarshen nan, ya ce to fas bar fi zati dini tara ba da daka, ka karkata da mai addini, hannunka zai rabauta. To kai ma ga dan wannan mai baka shawara a ƙarshe, idan ka tashi kar ka duba wani abu, ka duba dai ka ga ya yanayin tarbiyyar ta yake, ya yanayin addinin ta yake, saboda ita mai riko da addini ko kaɗan ba za ta yi maka irin wannan aikin ba, saboda ita mai riko da addini ta san duk wani haƙƙi da yake kanta na Ubangiji, ba za ta tozartar da aure kamar yadda wannan ta yi ba. A ce mata aure tana kunna kiɗa, tana fita, tana wannan ga irin wannan abu, kaga in dai da addini to To ka gani.
Tana shan ƙwayoyi, tana zubar da ciki. Kaga ai duk wannan rashin addini ne ma.
To ka gani. To kaga in ka karkata ku da mai addini, kaga dai mai addini saboda tsoron Allah ma ba za ta bari ta yi maka irin wannan abu ba.
Saboda ƙyalƙyalan duniya ita ba ta
To kaga tunda yanzu kai ka samu jin daɗi, alhamdulillah, abin da kawai kake buƙata shine mata. To kaga ko dole sai ka duba yadda ko da 'ya'yanka idan sun tashi ba za su zarge ka ba, domin wannan ko inda auren ma Allah ne ya takaita ya tsaya a haka da ba ku samu zuri'a ba, da kun samu zuri'a haka ma za ta kasance ta zo tana jefa 'ya'yan a cikin a ta irin abubuwa, kaga gashi
Kuma ta wahalar da kai da wannan zuri'ar da Allah ya ba ku.
Ma ya so shi da alkhairi ƙwarai kuwa abin da
Ka gani?
Gaskiya shi Allah ya
ya wannan ba. To
Ni dai wannan shine shawara ta.
Da Malam Musa ya bayar. Malam Musa, ana saka da alkhairi. To sai Abban Dausayi, mu ji ɗan takaitaccen shawarar da zai bayar.
To, wato ainihin dai dan uwa Malam Musa ya riga ya gama duk wasu shawarwari. Wannan ita ce ƙarshen dai shawara. Lallai a karkata ga mai addini shine za a samu mu kai ga tudun mun tsira. In dai an yi haka, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai sa ma albarka a cikin neman da za ka yi a nan gaba. Lallai in ka karkata zuwa ga mai addini, za ka samu natijar rayuwa, za ka samu mata nitsatsiya, 'ya'yanka za su taso nitsatsu in Allah ya baku. Wannan shine gaskiya, domin dan uwa ma mai addinin ya samu, shi sa ya samu nutsuwa. Wannan shi
Gashi nan kan Abba Ifes, bari mu aika shi mu ji shi ma shawarar da zai bayar a taƙaice.
To jama'a, assalamu alaikum, na daɗa dawowa. Gaskiya ni yanzu haka ba ni da wani abu da zan faɗa dangane da shawara, tunda an riga an gama makat, tunda aka ce ma'aiki ga shawarar da ya bayar, ko in ce ga zaɓin da ya bayar, to ai magana ta ƙare. Sai dai gare ku 'yan uwa masu sauraro. Kullum ana cewa so fa haka yake, so ruwan zuma, a ce ruwan guba, a ce kunama. To gashi nan dai kalamai kala-kala ba yadda ba a faɗa. Kuna ganin dai wannan bawan Allah, amma gashi yadda 'yan wata ƙaramar halitta, ko in ce mata ma, Allah na tuba, Allah na tuba.
Kucakiya ne a cikin mutane.
In ce kashi ba rai, dan tun da kin ga dai mutuwa ta gama barbaɗa mata gishiri. Allah na tuba. Ciwon wannan, ciwon wannan, ciwon wannan.
Kawai gawa ta kira, ta kira ni.
Ta kira ni.
Zuciya, amma kuma dai gashi ɗan taliki dai yana son ta kuma wahala.
Allah Ubangiji ya musanya ma da mafi alkhairi a nan gaba idan ka tashi aure, sannan ita kuma muna mata fatan shiriya.
Alhamdulillah, kun ji dai shawarwarin da 'yan uwanmu suka bayar akan wannan ƙalubale na wannan bawan Allah. Don haka ne dama muka gayyato su domin ji ta bakin su. To Mama Al'amin, daga ƙarshe me zaki rufe da shi?
To, ni dai abin da zan ce, duk da dai 'yan uwa mazaje sun ba da shawararsu, Ni abin da zan ce a nan, Allah ya zaɓa mishi mafi alkhairi. Sannan kuma ya kamata tun a wajen zance dai kai ya ƙara aikata kuskuren da ya aikata a wancan karan. Ya tantance tun daga yanzu. Daga inda ya ga ya ba wa yarinya umarni ko ya ga dai bata abun nan ba, to ya san fa ba matar ƙwarai bace. Saboda in kin duba ko irin a zamanin da da ake haɗa aure, ai dai za a ce wane je ka ga 'yar gidan wane. Dole sai an dai, ba kai tsaye ake haɗawa ba, sai an ce je ka ga 'yar gidan wane. Kin ga a fuskanci dai juna.
Shine.
In an ga hankali ba zai haɗu ba to.
Dama ba laifi ba ne, karkace wadda aka shi ya zama laifi.
Saboda dama maza da yawa suna irin kuskuren nan ma.
To alhamdulillahi. Dan uwa dai kaji yanda aka tattauna akan wannan al'amari naka, tare da kuma waccan 'yar uwa ke ma shawarwarin da aka bayar. Da fatan za ku yi aiki da wannan shawarar da aka bayar. Yan uwa, a nan ne muke kawo ƙarshen wannan shiri namu mai taken ƙalubalen rayuwa. Da fatan in lokaci ya ƙara bamu dama, za ku ƙara kawo ziyarar ku cikin wannan zaure da namu domin tattauna wannan al'amarin.
Insha Allah, insha Allah. Sannan kuma kafin a rufe, ko da ke a gama su gama yi wa 'yan uwa masu sauraro sallama, dan ni ina da magana
To kai dama mai kulu wata rabu ka ga wannan
To ai nan ni kuma nan jira nake na ji da me zaki rufe, a ci gaba da kasancewa da wata
Alhamdulillah.
To bari dai Abban Dausayi ya fara yin sallama.
Muna godiya sosai wallahi, da fatan kuma Allah ya sa mu amfana ga baki ɗaya da wannan shawarwari da muka ba wa kawunan mu, wanda kuma suka nemi wannan shawarar, Allah Ubangiji ya sa in sun bi ta kuma su ga alfaninta baki ɗaya. Wannan shine abin da za mu ce ga baki ɗaya. Sannan kuma da Allah ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha, ku tuttura saƙuƙƙunan wannan abin ko ina, domin abin da yana damun al'umma da yawa ba su sani ba. To idan kuna yin sharing kala iri daban-daban, duk wani jawwala kuke cewa ko menene a larabci, to ku tuttura duk jawwala ku. Da ɗan uwa ya tura wa ɗan uwa, 'yar uwa ta tura wa 'yar uwa, haka haka za a ga sako ya abin nan, dandalin Wannan shine.
Dandalin Hausa Novels, ƙalubalen rayuwa.
To masha Allah, to Malam Musa, me za ka rufe?
To Ni ma dai kamar yadda ɗan uwa ya ce, wannan hanya ta ƙalubalen rayuwa, tunda rayuwa dai ta gaba ɗaya duniya ake magana, ta wannan saƙonni haka, waɗanda suka ji su riƙa sanarwa da waɗanda ba su ji ba ana wani shiri na ƙalubalen rayuwa, saboda ana kawo irin waɗannan matsalolin, wani zai ji matsalarsa ta haka za a ji a gyaggyara, a gyaggyara.
Ana tattauna matsaloli. Domin wani matsala ta ishe shi a zuciya, amma ba shi da wanda zai gaya mai balle ya ji shawara.
To yawwa. Wani ma da ita zai mutu, amma in ka ɗan faɗe ta ka ji an ɗan tattauna maka, za ka ɗan samu relief.
Rayuwar
Wannan haka yake.
Gaskiya ne. Wai wani
Ka zancen mutuwa, ka san ana ba ka zancen mutuwa kuma.
To yan uwa, duka duka dai kamar yadda kuka sani, ni ne Abba Apex, mamallakin channel ɗin nan ta Duniyar Hausa Novels. To roƙon dai da na saba muku, dan Allah, dan Annabi, dan makarantar gaban Annabi, ku daure ku danna mana subscribe domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kadda ku manta, Duniyar Hausa Novels.
To shi kenan. Assalamu. Yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba. Inda ta ce, ni dai sunana Ɗayyaba. Na taso a gidanmu ba ni da mahaifiya sai dai matan uba da kuma kakata wadda ta riƙe ni. To kun dai san wanda ya taso ba uwa a gida ba sai an tsaya faɗan irin wahalar da ya sha ba. To ni ƙannen babana ba 'yan gari ba su suke min wulaƙanci, suke cewa karuwa ce ni, mayya ce ni. Suke yi min baki da cewa sai na yi cikin shege. Bayan haka ashe shi ƙanin mahaifina ya haɗa kai da wani ubangidan shi ya ba da ni ga ɗan ubangidan nashi. Ni ban sani ba, ashe an yi maganar aure, ya karɓi komai da komai. To shine fa suka yi min ƙazafi su iyayen nawa, suka ce sun kama ni da namiji. Na kawo namiji ɗakin ƙanin babana yana lalata da ni. Amma namijin ya gudu sai ni aka kama. Iyayena ne fa waɗanda nake ganin ko da hakan ne abin da nake yi za su rufa mana asiri, amma su ne suka yi mana haka. Aka yi min wannan aure a cikin sati 2 aka kai ni gidan mijina. Ashe wannan miji da aka haɗa ni da shi ɓarawo ne, ban sani ba. Kuma sun haɗa ni da shi ne saboda baƙin ciki ya kama ni na mutu. Ina nan zaune da shi, to shi irin mazan nan ne masu duka. Haka zai kama ni ta duka na, Ya min ruɗu-ruɗu da jikina. Idan na zo na faɗa a gida sai a ce ƙarya nake yi. Haka na zo na samu cikin farko. Na ce ya bani kuɗi na je asibiti domin a yi mini awo. To muna cikin haka sai wannan ƙanin baban nawa, maɗaurin aure na, ya zo gidan nawa ya ce da mijin nawa, wai ai ni karuwa ce. Karuwanci nake yi, shi yasa aka aura mishi ni. Sai kuwa mijin nawa ya ce na je na nemo abokan lalatar nawa su bani kuɗin da zan je asibiti. Shi ciki ba nashi ba ne. Gaskiya wannan maganar ta tsaya mana a rai sosai fiye da yanda kike tsammani. Sai nake tunanin iyayenka ne za su dinga yi maka haka? Ko tsanar da suka yi wa mahaifiyata shi ne tsanar ta dawo kaina. Na ce zan kai shi ƙara akan wannan abin da ya faɗa mani domin a fitar min da haƙƙina. Sai aka ce na yi haƙuri na ci gaba da zama da shi. Haka Allah ya ƙadarto mini rayuwata. Haka na ci gaba da zama da wannan mijina. Haka zai kama ni ya ta duka. Ya ta duka, ba da wanda zan kai wa ƙara. Ina cikin wannan rayuwar ne ta wahala a cikin gidan mijina. Sai ya je ya ƙaro aure ba tare da na sani ba. Ya kawo mini kishiya cikin ɗakina. Wata 9 ne da kishiya a cikin ɗakina. Daren farkon su ma a cikin ɗakina suka yi shi. To ni shine nake neman shawara. Su iyayena ne, ba zan iya canza su ba. Duk da abin da suka yi mini na kasa mantawa a cikin raina. Waɗanne iyaye ne irin wannan da za su yi wa 'yarsu sharrin karuwanci har su ce tana kawo maza cikin gida? Idan ma tana yi, ba za su rufa mata asiri ba? Sannan wanda irin ƙanin uba ne zai je ya wanko kafa ya zo gidan surukinsa ya ce 'yar shi karuwa ce? Daga ƙarshe na fito daga gidan mijin nan nawa ina da ciki na wata 3. Na zo nan garin Saudiya, bayan na yi wata 6 na haifi ɗana namiji. Ya yi mishi suna, sai daga baya ya bugo min waya wai na bashi 100,000. Na ce mishi ba ni da kuɗi. Sai ya ce to na nema wa wannan ɗan da na haifa uba, shi ba uban shi ba ne. Wace irin rayuwa ce wannan nake ciki, 'yan uwa? Yanzu shi mijin na ya dawo ya ce na koma gurin shi. Ni kuma ba na son komawa gidan shi. Su iyayena ne, ba ni da yanda zan yi da su. Amma yanzu ban san da wane ido zan kalle su ba saboda ba na manta da abin da suka yi min. Sharrin karuwanci fa, duk sun riga sun ɓata ni a garinmu da ƙauyukan garinmu. Sun yi min baƙin fentin da har na mutu ba zan manta ba. A yanzu kuma haka suna sona, amma ba don Allah suke sona ba, saboda abin hannuna ne, saboda suna cewa in tura musu kuɗi. Yanzu ko me za su yi mini sai dai idan na tura musu kuɗi. Ashe har yanzu dai ba so na suke ba, saboda kuɗi na suke so na. Na kasa mantawa da wannan abin da suka yi min. Har hawan jini sai da ya same ni. Wallahi baƙin ciki ne ya kawo ni ƙasar nan, ban yi niyyar zuwa ba, amma baƙin cikin iyayena da na mijina shi ya kawo ni. Sun haɗa ni aure da ɓarawo. Yanzu ko ‘ya'yana suka wuce sai an ce ubansu ɓarawo ne. Ko waya nake yi, wanda suka san ni sai su ce mijina ɓarawo ne. Uban ‘ya'yana ɓarawo? Wace irin rayuwa ce wannan nake ciki, ‘yan uwa? Na tambaye ta na ce mata shin sun rabu da mijin nata ne da yake cewa ta koma gidan shi? Sai ta ce min ni dai na riga na ce ba zan ƙara zama da shi ba. Shi kuma ya ce idan ban koma gidan shi ba ni da aure har abada. Kuma ya ƙi bani takarda. A lokacin da ina gida kafin na zo nan gurin, har wajen alƙali na kai shi. Alƙali ya ce zai bani takarda amma sai na ba da 6,000. Ga iyayena fa, ga ubana, ga maɗaurin aurena, amma suka ƙi bayar da wannan kuɗin. Daga ƙarshe ma mahaifina sai cewa ya gaji da ɗawainiya da ni. Na zame mishi wahala tun haihuwata, ban tsinana mishi komai ba. Ba ni kaɗai ya haifa ba, yana da sauran 'ya'ya. Bayan na zo nan garin kuma yanzu kusan shekara kenan ina jin na ba da kuɗi na ce a kai gidan. Sai na mai magana na ce don Allah ya bani takardata. Ya je ya nemi aure, zan ba shi 100,000 ya je ya aure, sai ya ce ya yarda. Na kai kuɗi ya je ya karɓa. Ya ce ba zai je ya karɓa ba, shi ba zai rabu da ni ba sam. Yanzu haka rabona da gidan shi shekara 6 kenan. Shi ne nake neman shawara, ‘yan uwa ku bani shawara, sannan kuma ku taya ni da addu'a a cikin wannan halin da nake ciki. To masu sauraro, wannan shine ƙalubalenmu na wannan satin.
Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa sai kun ji mu a lokaci na gaba.